Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To a duk lokacin da ka sayi sabon na'ura, to tare da wannan na'uran za a baka wato instruction manual. To da za ku bar ni kira ɗan adam a matsayin na'ura, to da dole za mu ɗauki ɗan adam a matsayin na'uran da ya fi kowane na'ura sarƙaƙiya wato a gurin halitta. To yanzu kuna ga wannan ɗan adam mai tsananin sarƙaƙiya, ba ku ganin yana buƙatan wato a bashi instruction manual? To manual na ƙarshe wanda aka turo wato ma ɗan adam a duniya shine wato Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma shine saƙon Allah Subhanahu wata'ala wato na ƙarshe wanda ya turo wannan duniya. Wato a taƙaice shine instruction manual da aka turo wato ma ɗan adam na ƙarshe a wannan duniyan. Abin da ɗan adam ya kamata yi da wanda ba zai yi ba, wato an rubuta shi ne a cikin wannan instruction manual wato na Alƙur'ani mai girma. Duk wani hukunce-hukunce. To mutane da dama sun sha mun tambaya akan cewa me yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake so wato mu dinga bauta masa. Sukan ce shin Allah yana buƙatuwa ne sosai da bautan mu haka? Sukan kuma ce me yasa yake so mu dinga yabonsa, mu dinga cewa Allahu Akbar, Allah shine. Sukan ce shin Allah Maɗaukaki yana da buƙatuwan a dinga yaba shi ne haka? To Allah ya ba da amsa hakan a cikin Qur'ani, a cikin Suratul Fatir, sura na 35 aya na 15. Allah yana cewa ya ku ‘yan Adam, ku ne kuke buƙatuwa wato ga Allah. Allah kuma baya buƙatuwa da komai, baya kuma da buƙatuwa daga yabonku. Allah ya faɗa a Qur'ani a Suratul Fatir sura na 35 aya na 15 ya ce ya ku mutane, ku ne kuke da buƙatuwa ga Allah. Allah kuma baya da buƙata ga komai, sannan kuma baya buƙata ga duk wani yabonku. To dalilin da Allah Subhanahu wata'ala ya umurce mu da mu dinga wato bauta masa kuma muna yabonsa, ba wai don saboda karuwansa ba ne, sai dai saboda mu karan kanmu mu ne muke amfanuwa kuma muke da buƙatuwa ga hakan. To a lokacin da muke cewa wato Allahu Akbar, to kar ku yi tamanin a wannan lokacin ne Allah yake samun girma. Dama Allah yana da girmansa, ko ka ce Allahu Akbar ko ma baka faɗi ba, kuma faɗinka da rashin faɗinka, Allah yana nan da girmansa, baya rage masa komai wato daga cikin girmansa. Sannan kuma wani dalilin da Allah ya sa ya umurta mu dinga bauta masa, saboda shi ne ya fi kowa sanin yanayin tunanin kwakwalwar ɗan adam. Saboda ko a rayuwarmu na yanzu idan ka duba, mu mutane idan muka duba mutum ya samu ɗaukaka, to za ka ga mun fi jin shawaran shi kuma mun fi so mu kwaikwayi yanayin abubuwan da yake, kuma za ka ga an fi daraja shi. Yanzu dai zan iya baku wani misali. A ce alal misali mahaifiyarka tana da ciwon zuciya, kuma sai ka samu dama wani wanda ba wai ya karanta ba ne ya zo ya baka wato, to in tambaye ka tsakanin wannan da kuma wanda shi ne ya karanta kuma aka ce shi ya fi shahara a matsayin malamin da ya fi karantan ciwon zuciya a duniya. Wannan shahararren malamin makarancin ciwon zuciya yake zai baka shawari kyauta. To in tambaye ka shawarin waye zaka ɗauka a tsakanin su, na wannan shahararren malamin ciwon zuciyan wanda ya shahara a duniya ko kuma na wannan wanda bai karatun ba? To na san kwakwalwanka dole zai baka wannan shahararren malamin, tun daga mutane suna ta yaba shi kuma gashi ya karanta, to na san dole shawarinsa zaka bi wa mahaifiyarka. To kaga kamar hakan ne, tunda Allah shine maɗaukaki kuma shine masani, kuma mun tabbatar mun yi yaƙini da hakan a zuciyarmu, to da zaran Allah ya umurce mu da wani abu sai kaga mun bi abun kai tsaye, saboda mun yi yaƙinin cewa shine masani kuma shine ya san komai. To kuma lokacin da muke cewa Allahu Akbar muna yaba shi, yana tunatar mana da girmansa, to kuma hakan zai fi ba mu daman bin masa biyayya. To zaka ga wanda bai gama sanin girman Allah ba, yanayin biyayyansa ga Allah yana yin karanci matuƙa. To saboda sanin yanayin tunanin kwakwalwar ɗan adam, shi sa Allah Maɗaukaki ya umurta mu dinga yaba shi, saboda mu dinga tuna girmansa, mu dinga masa biyayya. Wanda kuma kaga a ƙarshe riban yin hakan mu ne muke karuwa da shi ba Allah ba. Shi sa Allah ya faɗa Suratul Fatir sura na 35 aya na 15 ya ce ya ku mutane, ku ne kuke buƙatuwa ga Allah, Allah baya buƙatuwa ga ku, baya buƙatuwa kuma dukan wani yabon ku. To bari in baku wani ɗan misali. Misali a ce ga wasu ma'aurata kuma sun yi aure shekaru da dama, kuma sai gashi Allah bai ba su aihuwa. To so da dama irin wa'innan ma'aurata ba za ka same su cikin farin cikin rayuwa cikakke ba. To sai kuma gashi a wani ɓangaren ga wasu ma'aurata kuma gashi Allah ya ba su aihuwan, kuma suka ɗago da shi cikin farin ciki.
To kwatsam sai gashi ya cika shekara 15 ko 16, sai Allah ya karɓi rayuwansa. To yanayi na rayuwa wa'innan ma za ka ga sun yi baƙin ciki. To kaga a wannan gurin misalin da na kawo na farko, za ka ga su ba su taɓa haihuwa ba kuma suna jin baƙin ciki. To amma su wa'innan ɓangare na biyu wanda sun samu haihuwan, ga ɗan kuma ya girma, gashi sun shaƙu kuma ya gama girma, sai kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, kaga za su fi jin baƙin ciki. To amma fa ba shi kenan ba, ga wasu kuma ma'auratan kashi na uku da zan ba da misali. Su kuma Allah ya ta ba su aihuwa kuma suka ɗago 'ya'yan nan cikin farin ciki da murna, suna lura da komai nasu. To amma fa da yaran nan suka girma, to su kuma yaran sai suka watsar da iyayen nan nasu, ko tambaya ma ko magana ba su yi a kansu. Samsam kuma ba su kula da kowane hidima nasu. To na san kai ma za ka yi tunanin da wani suna ya kamata a dinga kiran irin wa'innan yaran. Tabbas wato na san za ka kira su maha'inta, marasa tunani, marasa godiyan Allah. To na san dukanmu za mu yadda idan har aka ce wato iyayenmu sun ɗago mu cikin farin ciki da kula, sannan suna ɗaukan nauyinmu, kuma sai gashi wato yanzu mun girma, sai muka kasance ko magana ba ma musu, ba ma kuma ɗaukan ɗawainiyansu, sannan kuma ba ma kai musu ziyara. To wa'innan yara ya kamata a kira su mazalinta, maha'inta, sannan marasa godiyan Allah. To kuma in har mun yarda da cewa irin wa'innan yaran sun zalunci iyayensu, to me muke tunani akan kuma wanda ba sa yin biyayya ma mahaliccinsu? To Allah Maɗaukakin Sarki ba wai halittar mu kawai yayi ba, shi ne ma ya halicci wato iyayen da suka zo wato suka haife mu. To shin ba ku tunanin ya kamata a ce mun kasance masu gode ma Allah Subhanahu wata'ala a koyaushe? Kuma kuna ga bai kamata a ce muna masa biyayya ba? Domin ci gaba da sauraron kashi na uku a darasin mahimmancin rayuwarmu tare da Dr. Zakir Naik, ku biyo mu a tashanku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.